Uwantaka da kai har gobe alkiyama mu tashi kuma da ita. Wannan zaman kanta take, akwai haƙoƙi a kanta wanda in an yi ta ana son a mutu da ita. Idan kafin mutuwa aka batta, shikenan aikin ya rushe kuma an yi asara. Amma in aka ƙulla wannan yan uwantaka ta musamman, so ake a raye a kanta kuma a mutu a kanta. Idan ɗaya ya mutu kuma ɗayan so ake iriƙe ya ci gaba da zuri'ar wancan, ya zama ya yi wa goshi kuma ya yi wa ƙeya. Amma in yi wa goshi kawai bai yi wa ƙeya ba, to shi ma abin ya rushe. Wannan yan uwantakar ta farko, haƙƙi na farko, in kuka ƙulla yarjejeniya da mutum cewa ne ina son ka saboda Allah, shi ma ya ce ina son ka saboda Allah, za mu yi rayuwa irin ta musulunci, to kun zama fa kamar mudubi. Yanda in ka duba mudubi ba zai maka almundahana ba, ka shafa koya a fuskarka ka duba mudubi ya gaya maka wani abu ba zai ba, sai ya gaya maka koya ce. In ka shafa bula sai ya gaya maka bula ce. In ka shafa farar ƙasa sai ya gaya maka farar ƙasa ce. Saboda ka tsakaninka da wannan ɗan uwan da kuka kulla wani yarjejeniya, babu ƙumbiya ƙumbiya, babu inda inda, babu kwana-kwana, komai a fili ake yin sa. To haƙƙi na farko shine na dukiya. Abin da yake da shi yana da mataki uku wajen amfani da dukiyarsa a kanka. Na ɗaya shine mafi ƙaranci daraja, shine ka ɗauki abokinka ko ɗan uwanka da kuka ƙulla yarjejeniyar musulunci, ka ɗauke shi a mazaunin hadiminka. Hadiminka ko mai maka aiki sai ya gama za ka ɗauki haƙƙinsa ka bashi. To za ka ɗauke shi kamar wannan a dangane da dukiyarka. Abu na biyu, za ka iya ɗaukansa kamar kanka. Duk abin da za ka yi wa kanka na dukiya haka za ka masa. Mataki na uku wanda ya fi a gurin Allah shine isari. Idan maslaha ka ta taso, ta tasa ta taso, to za ka yi tasa ka haƙura da taka. Wannan yan uwantaka ce ta musamman. Sai haƙƙi na biyu shine al'anatu bin nafsi, wadda za ka taimake shi da gangar jikinka. Za ka tashi tsayen wani aiki ya taso nasa, kai za ka zo ba ma'aikaci za ka sa ba, ka tashi tsayin daka kai masa, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan da kai, har sai an kai ga abin da ake so a cimma na wani abu. Shine haƙƙi na biyu. Sai haƙƙi na uku shine na harshe. Harshenka lallai ya zamana baka aibata shi yana gurin, baka aibata shi bayan bayana, sannan baka kiransa da suna mara kyau, ba kuma ka aibata iyalinsa. Wannan haƙƙi ne a harshenka ka kiyaye. Sannan zuciyarka ita ma kar ta dinga ganin bekensa a cikin duk wata harka da ake yi da shi. Kar ka dinga ganin bekensa. In ka dinga ganin bekensa, to nan ma ka samu matsala dangane da wannan yan uwantakar ta musulunci ta musamman da ake yi. Sannan haƙƙi na huɗu shi kuma na harshe, na furta kalma. Yana da haƙƙi a kan harshenka ka furta kalma a kansa, ka ambace shi da kyakkyawan suna, ka kuma gaya masa abin da yake da shi na alheri. Idan kuma ka gan shi da wani abu wanda ba mai kyau ba, ka fito ka gaya masa wane da abu kaza da abu kaza da abu kaza da kake yi, ka bar shi ba mai kyau ba ne. Kuma ran da ka ji wani mutum ya zo yana ɓata shi, to za ka yi amfani da abin da ka sani nasa da kuma harshenka, ka yi magana ka wanke shi tatas, ya zama na ba shi da illar da wani abu wani ke so ya ɓata shi da ita. Dan uwanka na wannan yan uwantaka ta musamman yana da haƙƙi a kanka. In ka ji ana ɓata shi, ka zauna ka yi bayani filla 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 sama da yadda za ka yi in kai aka taɓa, ka wanke shi. In ba ka yi wannan ba, to kana da takaita a wajen wannan yan uwantakar da ake so. Sannan haƙƙi na biyar shine al'afu anil zallat. Idan ka ga yayi wani kuskure, to ka kau da kai, kai masa afuwa, ka yafe masa. Kar a wayi gari da ya dan kuskure cibi cibi ka ce wane wani yan uwantaka tamu za ta ba, na ga kayi kaza kayi kaza. A'a, haƙuri ake yi, domin.
Ayyun nasi tasfu masharibu, wane ne wanda gurin shan ruwansa yake garai-garai? Babu. Idza anta lam tushrik sadiqaka fil ina idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lam talqal ladzi la tu'atibu. In dai ka zama na kullun zaka zargi abokinka da masoyinka, to ba za ka samu mutumin da ba za ka zarga ba, ba za ka samu ba. Fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu zambin marratan wa mujanibu. Kai hudda da shi, wata ran zai daidai, wata ran in ko ba haka ba sai dai ka rayu kai kadai, ka koma dokar daji ka zauna, ba za ka yi mu'amala da kowa ba. Amma in dai za ka yi mu'amala da kowa, to sai ka zama kana yin afuwa ga dukkan abin da yake faruwa na yan uwa, bisa lumana za ka gyara. Amma ka zargi mutane kullum, kai a cikin zargi kake, to ba a buƙatar wannan. Shi yasa ake yaban Annabi alaihi ce afuwun anil zallati hatta ka annahu sawa'un ladayhi man yudi wa man ya'si. Sai da aka kanan Annabi sai su dinga ne kamar da wanda yake saba da wanda yake bin daidai kamar ɗaya ne. Duk wanda ya kuskure, Annabi sai ya afuwa, sai kau da kai, musamman ma ko mutum ya faɗi uzuri sai a karɓa a ƙyale shi. To yan uwantaka tana buƙatar wannan. Sai haƙƙi na shida, yin addu'a ga masoyi yana da rai, yin addu'a gare shi bayan ba shi da rai. In yana da rai za ka yi masa addu'a. In masoyi ne, kullum yanda kake wa kanka addu'a haka za ka dinga wa masoyanka na saboda Allah. Yanda za ka yi wa zuri'arka addu'a haka za ka dinga yi wa masoyanka na saboda Allah zuri'arsa addu'a, babu dare babu rana. Shi ma garin nan namu Kano, magabatanmu mun same su akan wannan. Wani lokacin sukan ware dare a mako ba sa bacci a ciki, ta yi wa masoya addu'a ce kurin. Kwana mutum zai har asuba yana yi wa masoyansa addu'a da zuri'arsu saboda Allah, ba tare da sun sani ba. Shi ma can wancan masoyin ya masa, shi ma bai sani ba, so dan Allah suke. Abu Darda'i radiyallahu anhu, sahabin Annabi alaihi salam, ya ce nun ya saka goshinsa a ƙasa na sujada, yakan ambaci masoyi 70 ya dinga faɗa a sujadar: Allah, wani yana da buƙata kaza, wani yana cikin matsala kaza, Allah ya wani kaza, Allah raba wani da kaza. Yace sai ya ambaci mutum 70 a sujada guda ɗaya. Wannan yan uwantaka ce ta musamman da ake so musulmi su riƙe ta, kuma su dinga wa junansu addu'a a lokacin da wanda kake wa addu'an yake da rai. In kai masa addu'ar yana da rai, mala'ika zai ce na'am walaka bi mislin, Allah zai amsa kuma zai baka gwargwadon abin da ka roƙa wancan. Wani gurin kuma Ubangiji ce sai na fara baka sannan zan bashi. Akwai wani malamin mu, Allah ji kansa, yake ce min idan ina da buƙata gurin Allah ba na yin addu'ar kai tsaye, sai dinga cewa Allah biya wa wani buƙata iri kaza, Allah ba wa wani abu kaza, Allah ba wani abu kaza. Ni ko ina son irin wannan abu, sai in ta roƙa yan uwa ce, kafin ɗan ƙanƙanin lokaci sai in gani Allah ya bani. To shi Allah haka ake masa. Yan uwa kai musu addu'a, sannan in sun mutu ka ci gaba da yi musu addu'a, Allah zai dinga kai musu. Yanda ka san kana aikawa da kyauta da kaɓaki duniya, haka ake kai musu kabarbara addu'o'in da masoya suke yi. To wannan yan uwantaka ce. Sai haƙƙi na bakwai shine alwafa, tabbata a soyayya bayan ɗaya daga cikin masoyin ya mutu. Mai ran ya tabbata a cikin wannan soyayyar, kada ya yanke ta, ya ci gaba da yin ta kenan ba ji ba gani, shi ma har sai ranar da tasa ta zo. Annabi alaihi salam ya nuna mana wannan akan Nana Khadija radiyallahu anha. Annabi alaihi salatu wassalamu ya nuna wafa'i a kanta bayan bata nan ta rasu. Alaihi salatu wassalamu da an ji ya ji murya wacce ta yi kama da tana na Khadija radiyallahu anha, za a ga nan da nan ya mai da hankalinsa a gurin, yana cewa wannan muryar irin ta Khadija ce radiyallahu anha. Sannan idan ya ga abokan Khadija sun shigo, Annabi sai kan tashi da sauri ya karɓe su har ya musu shimfiɗa. Akwai ran da wata dattijuwa ta shigo gidan Annabi alaihi salam, Annaba sai ɗauki bargon sai shimfiɗa mata ta zauna, ya fito tsakar gida suna ta hira. Nana Aisha da Jala'una ta ce, wannan kuma dattijuwar wace ce mai wannan fadar haka? Sai ya ce mata, baki santa ba, zamanin Khadija tana zuwa a sha hira da ita da Khadija, shi isa yau da ta zo sai ta tunatar da ni wannan. To shine a ƙarshe na Aisha da Jala'una take cewa, Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba? Sai ce, na rantse da Allah, Allah bai musanya min wacce tafi Khadija ba, domin Khadija ta yi imani da ni lokacin da kowa ya kafurce mu. Khadija ta goyi da baya na lokacin da kowa ya kware min baya. Khadija ta bani abin da Allah hore mata lokacin da kowa ya hana ni, sannan kuma Khadija ita ce ta haifar mu da 'ya'yana. To shine wafa'i. Annabi sai tsaya akan wannan. Ko ran da zai buɗe maka, Annabi alaihi salam sai da ya ji aka kafa tuta a kusa da kabarinta don ya ƙara jaddada ƙaunar take tsakaninsa da ita radiyallahu anha. To wannan yana daga cikin haƙƙin 'yan uwantaka ta musulunci ta musamman da ake so a kiyaye. Bayan ɗaya ya rasu, ɗaya ci gaba da ɗora akan wannan soyayyar, kar ya bari ta mutu yayi da zuri'a wancan. To sai na takwas shine sauƙaƙawa da rashin takallufi da takalifi. Takallufi shine idan za ka yi hudda da ɗan uwanka masoyi, sai ka kallafa wa kanka abin da ya fi ƙarfinka. In tufa ne, sai ka ƙure a daka, sai ka cirance, sannan ka ɗinka in za ku yi ma'amala shi. To ba a yadda da wannan ba. In wani abu za ka yi, abinci za ka yi ka kai masa, ko ana wani hasafi, ka yi masa gwargwadon ƙarfinka. Kar ka ci bashi ka ce sai ka masa gwaninta. A wani yan wantaka ba ta karɓar wannan. Yi masa abin da za ka iya. To a nan ina son ji hankalinmu, an ce mata yanzu ku yafe ni, sai ka ga ƙawarta ce shekara 40, 50, idan aka zo biki, wannan asin da asin da kuka ɗauko daga wayansu ƙasashe kuke yi a yanzu, asin da asin da ita je tayo ko ta zo da wani kuɗin tufafi, wai kallanta ake, sai ce wance ta zo biki na amma ta zo mun da ragon kaya. Dangantaka shekara 50 sai ta ɓaci a ranar saboda wai tufan da ta saka. To a ƙa'idar masu soyayya ta Allah ba a wannan. Idan ɗan bara soso take da shi, ke kuma za ki aurar da 'yar sarkin Santambul, to ta tsako ɗan bara sosanta ta zo, ita kawai kike ganin kima, ba kayan da ta saka ba. Wannan shine yan uwantaka, haka ake yi. Sannan takalifi, kar kuma ka ɗora wanda kake so nawaye-nawaye. Kullum tsokari kake ka ɗora masa nauyi, ya yi maka wannan, ya yi maka wannan, ba a yin haka. Wannan su ne a dunkule abin da zan faɗa saboda yanayi na lokaci, amma na ƙara jan hankali akan cewa wannan lakca da na yanzu ta dace saboda wanda aka yi wa. Mu dai mun sani da iya fahimtar mu, mata sun fi kowa sada zumunci, su ne masu zumunci sau da ƙafa, ba ma shakku akan wannan. Kuma akwai ƙaddarawa, shi ma ba ma shakku akan wannan. Dan mace ce za ka ga tana girmama wane, sunan wan mahaifinta ne ko sunan ƙanin mahaifinta ne ko sunan mahaifiya ko ƙanwa mahaifiya, a ko'ina suka haɗu da mai wannan sunan sai ta girmama, ta ce ai kaza ni ina ne. Akwai ran da muka taɓa zuwa sayan nono wajen wata bafulatana, a cikinmu sai aka faɗi sunan ɗaya, sai ta ce sunan babban wanmu ne. Ni wannan da ta ba mu ta ce na mai sunan wanta ya fi wanda za mu siya. A nan muna yara muka dinga salati, muka ce to Allah ya ba mu zumunci irin na mata, domin mun ga irin wannan girma sunan wan kawai ta ji, amma sai da ta ba da nono ƙwarya biyu saboda sunan wan, ta ce ka je ka sha saboda sunan yayana ne. Saboda haka abin da nake so a nan da ƙara jan hankali, mata ku ƙara ɗamara wajen sada zumunci, ku ɗora 'ya'ya a kan zumunta, ku nuna musu ƙimar 'yan uwanku, ku nuna musu ƙimar 'yan uwan mahaifansu, ku nuna musu ƙimar 'yan uwansu. Wannan ana buƙatar haka. Sannan ku sa su su zumunci a mazaunin zumunci na saboda Allah, ba don wata riya ba, ba don samun wani abun duniya ba. In kuka yi haka kuka ciccida, komai zai tafi. Kuma kar ku dinga ƙauran baki.
Wane kana da dangantaka da shi ta fuska kaza, wance kina dangantaka da ita ta fuska kaza. To wannan abin zai ci gaba da tafiya, sai Allah ya mana arziki, sai Ubangiji ya hore mana tsawon rai, sai kuma yardar Allah ta shiga, sannan aka tafi kiyama, shikenan aljanna ce. Sannan na ƙara jan hankalin iyaye mata, ku daina fushi da wani ɗan uwa ya ɓata muku rai, ku tara ‘'ya'yanku ku ce kar ku ƙara mu'amala da wani, ko bayan raina ka ku yi. In kika yi wannan, Allah zai yanke ki daga rahama. In kika mutu akan wannan, za ki so ki dawo duniya ki warware wannan ta'asar da kika yi, ba za ki samu dama ba. In 'ya'yan ba su masu hankali ba suka tafi akan haka, to za ki da na sanin rayuwar ki ma gabaki ɗaya a duniya. Saboda haka mu kiyaye wannan, mu riƙe zumunta a mazaunin ibada kamar sallah. Duk abin da ya kamata mu yi wa 'yan uwanmu mu yi, kar mu dakata tasu, ko da suna munana mana. Mu yi ibada, Allah ne ya ce mu yi haka kuma za mu yi, yardar Allah za mu nema, kuma haka ya kamata mu ɗora zuri'anmu a kan wannan. Saboda haka Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Amma maza, wato ainihin maza ba sa bari, ya za mu yi? Wannan ita ce tambaya ta farko. Suna buƙatar sadar da zumunci, amma mata wa maza sun hana su sadar da zumunta. To ya za a yi? Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan na jin su ne mazan da mata suke cewa mijin wance mai tsanani ne. To da ila mai tsananin ne, amma sada zumuncin yana da fuskoki. Idan ya hana a je haka, amma wani abu ita so na larura, rashin lafiya, mutuwa ko wani abin jaje, ai wannan zai iya bari. Haka idan abu ya taso na farin ciki, haihuwa ne ko biki, shi ma zai iya bari. Amma idan har ya hana, to ita ya kamata ta zauna da shi a bisa lumana, ya faɗa mata meye abin da yake ƙi wajen tafiyar tata. Idan akwai wani abu da yake hange, to sai su yarjejeniya a kau da wannan abun don ta samu dama. Sannan daga cikin sada zumunci akwai yin waya, akwai tura waɗansu ko yara ko 'ya'ya su je su wakilci mutum a wannan, ko a yi waya a tattauna wannan. In akwai wani abu da za a aika na hasafi, shi ma ana aikawa. To wannan duk irin wannan matakan su ya kamata ta bi. Idan ta tambaye shi yaƙi, wani abin ya zo ta sake bi da lumana. In yaƙi, wani abin ta bi shi da lumana. Amma dai abin da nake so a samu fahimtar juna. Wataƙila shi akwai wani abu da yake masa ƙaiƙayi, wadda in aka samu fahimta wannan ƙaiƙayin ya wuce, to wannan takunkumin in Allah zai fita. Kuma na so mu ƙara fahimta a tsarin Bahaushe, kowane abu da ka yake yin sakurin. Yanzu kun ga cikin tashin hankali ake na rashin zaman lafiya da ɗauke mutane a garkuwa da su, amma mafi yawan mata ba sa kallon wannan. Idan harkar biki ta taso, ba sa ɗaukan mataki na cewa haka ba za ta faru ba. A lura in za a fita, ƙarfe nawa ya kamata a fita, sannan wace hanya ya kamata a bi, sannan wani irin mataki aka ɗauka in an dabi hanyar, in aka je can ya za a yi zaman, in za a dawo ya za a yi. Sannan hanyar da za a bin a yi sabe, a tabbatar da ingantansa da lafiyarta lokacin da za a bi. Sannan lokacin da za a yi abubuwan da tarurrukan su ma, wani irin mataki na tsaro aka ɗauka, wani irin sirri suke da shi a wannan. To in babu irin wannan, mai hankali zai ji tsoron iyalinsa su shiga cikin wannan irin barkatai ɗin, in wani abu ya taso a kansa zai ƙare. Saboda haka lallai ya kamata a samu fahimtar juna wadda da ita ce za a iya warware irin waɗannan matsaloli. Amma hatsaniya da zargi ba sa warware matsala. To ni abin da zan iya cewa kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Tambaya ta biyu, wannan kuma ta ce malam namu ne ya auri sharifiya, Yaya ya kamata mu zauna da ita?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yadda za ku zauna da ita, girmamawa. Duk wanda kuka san jinin Annabi ne alaihi salatu wassalam, ku sani jinin Annabi alaihi baya karɓar wulakanci. Kuma duk musulmi ya san ba zai iya biyan Annabi alaihi salatu wassalam haƙƙinsa ba. To in an sami irin wannan, a girmama ta, a yi mu'amala da ita bisa mutunci. Wannan shine abin da nake so in ce, amma ba wulakanci, babu tozaltawa. Assalamu alaikum.
Wannan kuma ta ce, ta yaya ake jin alamun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rai?
To ai irin wannan na ga kaba ba ta buƙatar tambaya. Ai mai ran shine zai ji da kansa, ba wani zai ji masa ba. Mai rai shi yake ji. Duk abin da kake so wani ne koya maka ba, kai ne zuciyar taka za ta ansa, saboda gaɓoɓi na mutum Allah ya yi su da kuma aiki iri daban-daban. Kaga ido, Allah ya masa baiwar gani, kunne Allah ya masa baiwar ji, harshe Allah ya masa baiwar furci da ɗanɗano, ita kuma zuciya Allah ya mata baiwa, ita ce mahallin soyayya, ita ce mahallin ƙiyayya. Kuma Allah ne yake sa su. Lokacin da mutum zai ƙi abu, ba wanda zai san taya aka yi, kawai zai ji baya so. Lokacin da yake son abu, shi ma zai ji yana son wannan abun. Sai dai alama da malamai suka bari ko suka ajiye wadda ake samu a ji cewa akwai son Annabi alaihissalam, na farko shine son ka da Alkur'ani. Duk wanda ya je yana son Alkur'ani, zuciyarsa tana jin daɗi da Alkur'ani, to alama ce ta son Annabi alaihissalam. Sannan na biyu, ya mutum ya zama in an ambaci Annabi alaihissalam zuciyarsa za ta yi masa daɗi. Sannan na uku, ya zama yana yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na huɗu, ya zama yana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma san ya zama yana son ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zama yana jin tausayin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce wannan su ne alamu da ɗan adam zai gane na san Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine. Amma a soyayya ce ta mutane da mutane, ma'auninta ɗaya ne kawai, yana wanda al'imamu Shafi'i ya faɗa. In kana so ka gane kana son wani, to sai ran da baka da lafiya, idan ya zo gurinka za ka ji rashin lafiyar ta tafi, to kana ƙaunarsa. Shi kuma ran da ba shi da lafiya, duk lafiyar kan aka ce wani ba shi da lafiya, sai ka ji kai ne baka da lafiya, to ran nan ƙauna ta tabbata. Assalamu alaikum.
Malam, a ƙara mana bayani akan hawa da nafsu, saboda na ji an ce mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rabu da su.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Shi son zuciya, malamai sun ce abu ne mai wahalar rabuwa da shi. Yanzu a sami wannan interlock ɗin da aka yi a nan, a ba mutum dama ya sa farci ya dinga sassaƙarsa sai ya rarake shi gaba ɗaya, kwatankwacin wanda za mu iya gane kenan. To ya fi sauƙi akan ka sauke mutum daga son zuciya. Shi son zuciya shi ne karo da shari'a. Abinda Allah ya ce a yi, zuciyarka kuma ta zama ba shi take so ba, kuma ka tafi a kai. Saboda haka duk wanda yake son Annabi alaihi salamu sai ya aje wannan. Duk abin da Allah ya ce a yi, to za ka yi shi gwargwadon ikonka. Wanda ya ce a bari, wannan ba zancen gwargwadon iko, za ka bar shi kawai. Amma ran da aka ce Allah ya ce a yi, kai kuma ka shiga tawili, to san zuciya ya shiga. Ran da Allah ya ce a bari, kai kuma ka shiga tawili, to ka shiga san zuciya. Ba haka ake ba. Wannan shine kawai. In mutum yana da wannan, ya zauna lafiya. In yana da wancan hawa, shi ma abu ya ɓaci. Bari in ba mu misali da Huzaifata ɗan Badar al-Yamani radiyallahu anhu. Ana yaƙin Ahzabu, yaƙin Gwalalo. Akwai wani tabi'i sai yake ca da sabon Annabi alaihi salam, kun ku ga Annabi alaihi salamu? Suka ce i. Kun zauna da shi? Ce suka ce i. Sai ce, amma kuka bar shi yake taka ƙasa yana tafiya?
Mu in mu ne, Annabi alaihi zai taɓa taka ƙasa ba, goya shi za mu dinga yi. Sai Huzaifatu ya ce yanzu da ta faɗi ga sassa ko kuka ga komai tubus. Ya ce ina gaya maka ranar Ahzabu da muka tsaya aka fara ɗauki ba daɗi, kafirai suka fito, abubuwa suka taɓe. To a yanzu kafin in gaya muku magana Huzaifa radiyallahu, bari in ba ku labarin ramin da aka yi. Zuwan mu Madina, mun je gidan wani injiniya Abdulaziz Ka'aki, sun nuna mana wato tsawon gwalalan da aka yi da faɗinsa da zurfinsa. A yau motocin haƙa ƙasa irin gireda da ake da ita, inda sabon suka haƙa, a yau in za amfani da wannan motar sai ta kwan 40 da ɗoriya ba ta yi ramin ba, amma a kwana 6 suka yi. Wanda mota sai ta kwan 40 irin wannan katafilar ba ta yi ramin ba, amma da hannu suka yi shi a kwana 6. To da daddare ranar annabi sai da sabai sai da suka bar salloli gaba ɗaya har rana ta faɗi. Nana Ummu Salama da jana'a ta ce in muka ga ana ruwan kibiya ƙarfe kamar 3 dare sai kamar lokacin gari ya waye, ana ɗauki ba daɗi, ga sanyi mai tsanani, ga tsananin duhu. Annabi alaihi salam ya ce waye zai tashi ya je ya binciko mun abokan gaba, ya ga halin da suke ciki, zai bani labari, zan masa addu'a ya zama gani gashi a filin alkiyama. Annabi sai faɗi wannan kalmar, duk tarin sahabban nan ba wanda ya iya tashi. Annabi sai sake maimaita wannan kalmar sai da ya so 3 ba a samu wani ya tashi ba, saboda tsananin bala'in da ake ciki. Amma da annabi sai ce ina Huzaifatu, sai ce ha ana za ya rasula, ce tashi ka je, sai ce sam'an wada'ata, sai tafi. Kaga ba zancen hawa, ya yadda ya alazina amanu sajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, tashi ka je, sai ce to. Sai kuma ya ce masa la tuziril qauma, kakka firgita su. Ya tafi, da ya je sai ya tarar da Abu Sufyan shi ya hada yaƙin, ya zauna an kawo masa garwashin wuta, ya juya yana gasa bayansa, ya juyo kirjinsa gaba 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 inda Huzaifa yake. Kuma Huzaifa ƙaƙƙarfan mutum ne ingarma, ga kuma makami a hannunsa, ga dama ta samu harbi ɗaya zai wa Abu Sufyan ko shura ba zai ba. Amma saboda Annabi alaihi salam ya ce da shi kar ka firgita su, sai ji magana Annabi sai ya gama ya dawo. To wannan shine bin shari'a, bin Allah da bin manzo Allah sama. Kada son zuciya izo ya ce bari in kashe shi, ai shine ma haɗa rigima, bai yi ba. To wannan da shi mutum zai gane yanda ake bin Allah subhanahu ta'ala, ƙauna Annabi alaihi ta zama ta yi amfani, amma aka saba haka ba za ta yi amfani ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam ya ce zumunci baya tabbata sai da soyayyar juna. To yaya za a yi wajen juna?
Ai wannan dai magana ce ta zuciya, wanda zaka ce wato a ce sai an koya maka ya zaka so wani mustahili ne. Abin da yasa nake faɗa mana haka, zaka zo ka tadda ƴan uwa a yanzu jituwa, gashi ƴan uwa ne rigingimun suke tsakanin su ba sa tsakanin bare, to zumunci baya tafiya da haka. Sai ka gane cewa Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu da wane muka fito ta tsatso ɗaya ko muka fito ta mahaifa ɗaya, muka zama muna da jini ɗaya, akwai hikimar Allah a wannan, kuma akwai buƙatar mu girmama Allah akan wannan. Sannan kuma ya zo ya shar'anta shari'a, ya ce mai zumunci, to babu dalilin ƙiyayyar juna akan wannan. Kuma duk abin da kaiwa wannan kanka kaiwa, domin Bahaushe yana cewa ƙanakayi. Kalmar ƙanakayi abu uku ake yin ta a duniya. Ɗan da ka haifa, kowace irin lalace ko ka ce ba ruwanka da shi, ba inda za ka yana nan tare da kai. Haka kuma iyaye su ma ƙanakayi ne, haka kuma ‘yan uwa na jini su ma ƙanakayi ne. Ko ka ce ba ruwanka da su, duniya ba za ta yadda ba, ‘yan uwanka ne, ko me za ka yi suna nan tare da kai. Saboda haka idan ana so a yi zumunci, to sai an yi ƙoƙari an karkaɗa ƙiyayya, an cusa wa kai ƙaunar juna, to.
Shine matakin farko wanda zumunci yake tsayawa. Assalamu alaikum.
Ita kuma wannan ta ce malam, a yan uwansu mutum ɗaya ne yake tsayawa kai da fata a kai ga an haɓaka zumunci, amma ragowar wato ainihin sai su nuna ko in kula. To malam, ya mutum zai
A wannan ɗayan za a baya goyon baya, shi zai ci gaba a haka har zuwa ta Allah ta kasance. Kuma dama an ce shi zumunci ba wai sai kowa ya da zai da kai ba, kai ɗin ake so ka mai da hankali. Kana yi suna yakice ka, kana suna yakice ka, suna kore ka, suna tozarta ka, saboda yanda ba za ka bar sallah ba ka ba za ka bar zumunci ba. Da shi da sallah duk abu ɗaya ne. In za ka je gidan yan uwanka su ce au, mai kwaɗayin nan ne ya shigo, ka ce eh shi ne, fita ka ba mu gidanmu. Sai to ina kwanan ku, in ku gama gaisa ce to na ba ku gidan naku, gobe ma sai na dawo. In za su fito ƴaƴansu su dinga ɗiban, suna ɗiban ruwa suna watsa maka cewa fita mai kwaɗayi, ka ce mai kwaɗayi ne, gobe ma sai na dawo. Domin in kai fushi to ba zumunci kake ba. Haka za ka haƙura domin Allah ne ya ce a yi, ba don kanka kake ba, a mazaunin ibada kake, ba ruwanka da a saka maka. Wannan haka ake yi kawai. Assalamu alaikum.
Wannan kuma ta ce tana da ikon ta je aikin hajji da kuɗinta, amma mai gidanta ya hana mata zuwa. Ya matsayin wannan yake?
Hato mai gidanta ya hana ta zuwa haji, ai dole ne a sami magabata su shiga. Yana da 'yan uwa, yana da magabata, ita ma tana da su, don bai ta aurar da kanta ba. Ya kamata su zauna a samu fahimta. In ba shi da abun zuwa ne, to kamata 'yan uwanta su taimaka, saboda magana ce ta shari'a. A tsarin shari'a, in ka karanta littafai a dangane da zuwa aikin haji, sukan ce in mace ta samu kuɗi za ta je haji, to mijinta ba shi da shi, ta biya masa su tafi tare. Idan akwai waɗansu abubuwa da yake yi na rayuwa da ba zai yiwu ba in ya tafi, to nan ma ya mata kuɗi ta biya, sai su tafi aikin hajjin tare, domin so take aikin ya karbu. Wannan abin da malamai suka rubuta kenan. Sannan magabatanmu har yanzu waɗansu suna da rai. Idan mace za ta je haji, ko da magabatanta ne suka biya, sukan ji nauyin su ce da mai gidanta kai ma ga kujerar haji, domin ba san mai zuciyarsa za ta ji ba, ko zai nuna ganin an nuna masa isa. Sukan masa talla cewa wance za ta je haji, ka yi haƙuri, amma ka nemo ko ‘yarwa za mu aura maka, domin kafin ta dawo kar ka zauna baka da aure. To da suna haka. To shi kuma wani yakan ce na yadda ta je hajin, bana buƙatar a aura min wata, da ina da iko da sai in raka ta. Sai ce dama muna son wannan kalmar, amma muna jin tsoron karka ce mun maka nuna maka isa. To in an yi haka shikenan sai a biya mai sai su tafi tare. Wannan ya kamata a samu fahimta yanda za a wayi gari da shi da ita su tafi baki ɗaya. In an yi haka matsalar za ta warware da yardar Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, tambaya ta ƙarshe shi ne, malam, ya matsayin biki a wurin wato abin da ake zuwa a kama haya cikin gida ba?
Na'am? Na'am?
A je a kawo wani guri haya, wurin sallah ake zuwa a kama haya.
To wannan event center da in an zo bukukuwa ake kamawa, wato ban gama sai yan kwanan nan bai fi mako ɗaya ba sannan na gano dalilin wannan. Kun ga 'yan Najeriya za ku gansu a bakin gaɓar Libya a jiragen ruwa suna ta nutsewa, ana kamo su ana tattara su. Ko jiya na ga an tattaro su da yawa, jiragen ruwa na nutsiya da su ana ɗauko su. Me suke yi? Ƙoƙari suke su haura su tafi Turai, Europe. Saboda me? Saboda mahaifarsu sun raina ta, ba su ɗauke ta da komai ba. Za su tafi can, za su samu abinci su ci, za su samu ruwa su sha, saboda ka mahaifarsu ba a bakin komai take ba. Mutum zai tafi wata ƙasa ya zauna a wulakance, ana bin sa a guje kamar ɓarawo, ana kama a sa shi a kurkuku a dawo da shi yana kuka. Wanda in ƙasarsa ƙasa ake ci, Ya kamata ya zauna ya ci ƙasar. To ba a ba mu tarbiyya yanzu akan haka ba. Wannan yana daga cikin dalili. Sannan rayuwarmu yanzu ta ƙarya ce. Mafi yawan mutane in za su sa sutura sai sun sa wacce ta wuce arzikinsu, saboda wai a girmama su. To wannan kuskure ne. Sina Umar radiyallahu ya ga wani mutum ya shigo masallacin Annabi alaihi a Madina da ran Juma'a, sai ya gan shi da riga, sai ce wannan rigar taka dinare nawa ka siye ta? Sai ce dinare 100. Sai ce jarinka a duniya nawa ne? Sai ce dinare 1000. Sai Sina Umar ya ɗauki dirra ya maka masa, ya ce ban yadda ka ci gaba da haka ba, domin akwai balance tsakanin dukiyarka da abin da kake ɗaurawa, samunka da nauyin abin da kake ɗaurawa, samunka da gurin da za ka zauna, samunka da abin hawanka a aune suke. A lokacin da ya doke shi a kan dinare 100 da ya sai riga, a lokacin sai na Abdurrahman ibn Aufin shi kuma ya shigo, a lokacin abin da yake ɗauke da shi dinare 4,000, tufafin da yake ɗauke da shi dinare 4,000 ko yanzu ina tsammanin ya fi naira miliyan mai tan, amma bai ce maka ba saboda akwai balance tsakanin dukiyarsa da wannan. To rayuwa masu hankali haka ake yi. To mu yanzu yarinya budurwa uwarta za ta dinga kora a daka tana ɗinka mata kaya masu tsada, wai saboda idan an zo aurenta kada mijin ya kawo ragon lefe. Ɗaya kenan. Sannan uwar ita ma tana ta saka kaya masu tsada, idan biki ya zo in aka zo gidansu sai a raina ta, saboda haka sai ta tafi wani guri na haya ta idan ta kare wa kanta wannan rainin. Yara a makarantu idan suka yi makaranta firamare aka gama aka tafi sakandare, wancan ya tafi firabir mai tsada, su suka tafi ta gwamnati. Idan suka haɗu da juna, in masu firabir ɗin ba su gansu ba, suka gidan makota sai su faɗa su ɓuya, wai kada waɗansu su gansu suna kasashiyar makaranta. Wannan shi ya ja mana wannan. Ci abin da Allah ya hore mana bai gamsar da mu ba mu gode wa Allah ba. Shi yasa nake cewa ƙasar nan tamu muna cikin haɗarin da da wani abu zai taso za mu ba da ita ga abokan gaba mu gudu mu batta. To wannan shine abin da muka samu kanmu a ciki, haka ake tafiya. Sannan babu tunanin tsaro a ciki, sannan babu tunanin abin da Allah hore maka. Ni ina kaya wa mutane nakan ce idan gidanka daidai da gareji yake, to ya fi ka je in za ka yi taro a cikin gidanka ya fi maka alfarma, da ɗanka da za ka aurar ya fi masa alfarma a kan ka je ka karɓi guri na haya wanda zai ƙure gudun doki. A nan ka zama mutum kuma ka san ciwon kanka. Amma wanda bai san ciwon kansa ba zai ɗauka babu komai ya je ya ci gaba da yin wannan. Wanda magabatanmu hatta shugabanninmu na siyasa irin su Malam Aminu Kano sun yarda cewa ko gwamna ka zama kar ka bar gidanka, je ka kai aiki ka dawo tsohon gidanka. In minista ne kai, in kwamishina ne, ka zauna domin ka gode wa Allah abin da ya baka, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan shine abin da nake gaya mutane cewa in za su yi bukukuwa su je gidajen 'yan uwansu domin sada zumunci. Wance a gidanta aka yi kamu, wance a gidanta aka yi ƙunshi, wance a gidanta aka yi wa amarya wanka, daga nan aka kai ta gidan mijinta. Wannan abin da magabatanmu suka dinga yi yana nan ana bin sa. Duk wadda ta ba da gudunmawa wajen auren wance, hajjikoki ba a manta wannan gudunmuwar, ana ganin kimarta ta nuna cewa akwai dangantaka tsakaninta da uwar amarya ko akwai dangantaka tsakaninta da mahaifin amarya. Wannan zumunci ne wanda yanzu shi ma an yanke shi ga baki ɗaya. Sannan an fita irin wannan gurin shi ma zumuncin ake ƙara lalatawa. Za ka ga mace ta haifi ‘yarta, kuma wannan ‘yar ita ake wa biki, uwar ‘yar yatta uwa ɗaya uba ɗaya tana gurin, ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya tana gurin, amma aka ce ina uwa amarya sai ta miƙe. Daga wannan lokacin ta kunyata yatta, ta kunyata ƙanwarta, ta wani su ba su ifsa mutane ba. Amma an ta bar su cewa ai ba ni ce uwarta ba, ga iyayenta, to an ɗaga darajarsu.
A idan 'yar an ɗaga darajar zumunta, kuma 'yar ta sun suna da kima. Amma daga ran da uwar ta fito ta ce ni ce, ta kunyata kowa, ta kuma lalata zumunci. In aka ce ina kaka amarya, sai ta fito ta haifi uwar amarya. Maimakon yadda tana gurin ko kanwata ce ai ni ba ni da magana, in su wance suna nan shikenan. To ne shine zumunci. To shi ma an shiga an bar wannan. Sannan an ɗauki ɗabi'un wanda ba musulmi ba. Tsakanin siriki da sirika akwai jin nauyi. Duk wanda aka ɗaura wa aure da ya mahaifiyarta, nan take ta zama uwarsa. Akwai jin nauyi tsakani. Amma a yanzu sai a zo irin wannan guraren, ita o amarya ta fito, shi ma angon ya fito, hasi rawa tare. Wannan kimar da jin nauyin da shari'a take so an ajiye ta gefe ɗaya. Saboda haka babu abin da zai hana ya zazzagi yarta, ita ma wani abu ya zo ya ci mutuncinta a gabanta, kuma su tsaya gaban alkali ta faɗa, ya ce da alkali ƙarya take. Wannan shine inda muka dosa a yanzu. In mun ga dama mu gyara rayuwar mu ta komo daidai, mu ga dama mu ci gaba. Amma dai ina so in gaya mana, in ya muri ne ya gaza biya, shikenan abin da zan ce. Assalamu alaikum. To in ya muri ya gaza biya, ya ce abu aushe ana so a yi batule ba a iya ba. Assalamu alaikum.
Yayanmu a Sheikh Malam.